Salamu alaikum. Wannan shine fom na makaranta, na shiga makaranta kamar yadda ake gani. So duk wanda ke da buƙatan shiga sai ya turo da bayanan da aka buƙata cikin wannan fom ɗin. Ya turo da saƙo ta WhatsApp cewa yana da buƙatan shiga makarantar, sai ya turo da bayanansa a cike masa ko kuma a tura masa fom ɗin ya cike shi da kansa, sannan ya ƙara turowa, ya ƙara maido mana da shi, sai mu ajiye shi a wurinmu. Sannan bayan an cike fom sai a biya kuɗin da aka buƙata na registration, wato kuɗin shiga, shine wato ₦1,000 kenan. Sannan bayan haka a duk wata akwai kuɗin makaranta ₦500. Idan mutum ya biya wannan, za a sanya lokacin yin interview saboda a san matakin da ɗalibi yake na karatu, a sashi a ajin da ya dace. Daga nan ya yi interview sai a sanya lokutan karatu kamar yadda aka yi bayani a baya, a duk sati sau biyu, a duk sati awa 2, afwan, awa 2 duk sati guda. A cikin awa 2n nan za a karanci maddoji guda shida. Za a yi Ƙur'ani da hadisi da fiƙihu da lugha arabiyya, sira, tauhidi da huruf da dai sauransu. Akwai maddoji da yawa wanda idan mutum na ci gaba da yin karatu yana ƙara gaba a aji, zai riƙa karantar waɗannan maddojin, kamar su akwai nahawu, akwai dai kamar mutala'a, duk dai maddojin da suke da alaƙa da koyon harshen Larabci da kuma koyon wato karatuttuka na shari'a da kamar su tajwidi, duk za a riƙa yin su. Wannan shine takaitaccen bayani game da wato fom na shiga makaranta.